Da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zamdaula.
Awwalu, ka ga abincinka, an shi.
Idan kana kai da sana'a, ba ka yi kwanan kunci ba, wa da ta.
Awwalu.
Na'am inna?
Me ke faruwa ne wai?
Babu komai, me kika gani?
Haba Awwalu, ya za ka ce min babu komai ga yanayin ka ya canza? Hmm? Ka gaya min abin da yake faruwa, ko har yanzu dai kana son ta ne? Hmm?
A'a inna. Ai duk abin da kika ce a rabu da shi, to ni kuma zan iya rabuwa da shi har abada. Saboda duk ɗan kirki dole ya bi maganar iyayensa kuma dole ya kyautata musu idan har yana so ya ga daidai a rayuwarsa.
Haka ne, to Ubangiji sammai da ƙasai Allah ya sa ka ga daidai a rayuwarka, Awwalu.
Amin.
Allah shi kare ma sharri.
Amin.
To sai ka ci abincinka, sai ka tashi ka je ka samu Raban da kai ta jiran ka, kaji?
Haka ne ina jin. Ina ga abin da za a yi shine a ajiye min abincin nan, in na dawo ina ci.
To.
Insha Allah.
To shikenan, ka gaida Raban.
Zai je insha Allah.
Wani kallo suke mana kama da kaskanci ba taro. Wani kallo ake mana.
Allah mai iko. Allah mai kyauta da ƙari. Wannan sana'a ta jari bola da 'ya'yanmu suke ciki, Ubangiji Allah ka ba su sa'a, ka ƙara ɗaga darajarsu kuma ka kare musu dukkan sharri. Allah ka shirya mana zuri'a.
Na gwaggwaro.
Abba.
An ba mata.
Wai me ka fahimta akan neman da sarkin Awwal ya zo yake masa?
A'a. Ai kai ma ya kamata a ce ka gane. Ai tun da ka ga ya zo yana neman sa, ai neman arziki ne.
Allah ko?
Kwarai da gaske. Kai baka ji abin da ya zo yana faɗa ba, wai mutumin arziki ne, mutumin kirki ne.
Ai yana faɗar maganan nan yana cewa Awwal mutumin kirki ne. Inda ka ji yanda na ji wani abu a raina kamar ya soka min mashi mai tsini a zuciyata, haka na ji.
To wallahi bawan mata, ina faɗa ma. Ni ji ne yadda ka san na sa hannu na noshe shi, na take shi, na mai kabo kabo wallahi saboda ɓacin rai.
Ina da dabara.
Ina jinka.
Ina ga kawai abin da ya kamata mu yi, mu je mu samu sirkin Awwal ɗin nan har gida, mu faɗa masa kar ya saki ya ba ƴarsa ɓarawo, domin Awwal ɓarawo ne, ba mutumin kirki ba ne. Kuma bayan haka duk wani laifi da Allah ya hana Awwal yinsa yake. To kaga yanda yake kallon alaƙarsa da mu, ya san mu abokansa ne na gareji, dole duk abin da muka faɗa zai yarda. Kaga daga haka mun fara nasara ta wani ɓangaren akan Awwal. Sai mu dawo mu shawara ni ko kai, daga nan sai mu shiga wurin wajen yarinyar.
Bawan mata, ni ke da kai, ina saunar ka. Duk wani tuggu da makirci ka san shi, kai ne kake dora ni a layi nake bi.
To ai akan sa maka ilimi.
Kaga idan muka zo da wannan maganar, mun ƙara kutsawa, mun farraka, mun ruguza tsakanin alaƙar da ke tsakaninsu.
Kuma daga lokacin ma shi kansa ba zai ƙara kallon sa a matsayin mutumin kirki ba.
Kwarai da gaske.
Daga lokacin kaga mun fara samun galaba akan Awwal, mu kuma harkar mu za ta miƙe dodar.
Ayyasa!
Wani kallo suke mana kama da kaskanci ba taro. Wani kallo ake mana kama da mai satifar.
Salamu alaikum.
Wani kallo ake mawai Sana'ar mu
Ango, ango.
Rabe. Akwai matsala fa.
Matsala? Wace irin matsala, Awwal?
Inna ta gindaya min sharaɗin cewa dole sai na rabu da Khadija in har ina son farin cikinta.
Bayan mun gama waya da kai?
Kwarai. Lokacin da ka kira ni muna tare da ita a tsakar gida. Baban manaja ne ya bani kyautan fili. Sai na je ki nuna mata takardun domin ta samun albarka.
Bayan mun gama magana da ita, sai na ce mata zan zo gurinka. Shine take karanta min cewa lallai sai na rabu da ita. Sakamakon cin fuskar da mahaifin Khadija ya je har ƙofar gidanmu ya yi mata.
Awwal.
Na'am Rabi.
Ka haƙurar da Khadija kamar yadda mahaifiyarka ta yi umarni.
Ni abin da nake tunani kenan. Ba zan taɓa iya tsallake maganin innata ba. Na haƙura da Khadija Rabi. Na haƙura da ita.
Allah ya maka zaɓi mafi alkhairi.
Amin Rabi. Na gode. Na gode sosai. Yanzu ya kake ganin za a yi? In gaya Khadija gaskiyar wannan maganar ko kuma ya za a yi? Domin kaga yanzu mahaifinta ya yarda da magana ta da ita, wanda a baya shine wanda ya kawo mana tsaiko.
Ka faɗa mata gaskiya domin ƙarya ba ta da wani amfani.
Wani kallo suke mana kama da kaskanci ba taro. Wani kallo ake mana kama da mai sa tufar aro. Wani kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro. Ba ta kai wai a jingina ba kama da ɗauri na gwaggwaro.
Abba, ba mata, wallahi ku kiyaye ni. Ku kiyaye ni ba kun ga ranar duk dare na ya ɓaci, ba za ku ji daɗi ba. Ba kwa son yin aiki, sannan ɗau maƙudan kuɗi in baku, saboda ku ba ku san abin da kuke ba, ku je ku kawo mana irin wannan kayan. To yanzu a kuɗin da na baku ya za a kawo wannan kayan? Wani shagge ne zai da wannan kayan da kuka kawo?
Haba ba manaja. Ya kake ta kunkun baki haka? Na faɗa maka kayan nan fa ba mu kaɗai ne muke ba yanzu. Kowa neman kayan ne yake yi. Saboda haka kaya in mun je mun kawo, ka daina cewa sai wani kaya mun tsaya mun bi diddigi mun gane masu su. Kai dai ka ba mu kuɗi mun kawo kaya. Ya kamata a karɓa zuwa yi ko ba haka ba?
Shi ne gaskiyar magana.
Mahaukaci ne ni za ku kawo min wannan kayan in karɓa a kuɗin da ba ku kai Abba. Ina kuka kai kuɗin nan? Ina kuka kai su?
Baba manaja, kaya muka siya kuma ga kayan nan ka gani mun kawo. Mota muka kawo baba manaja.
Kun ga?
Mun yi ƙoƙari baba manaja.
Idan na ji labarin wata bushasha da kuɗi nan gaba kaɗan, wallahi ranku zai ɓaci. Wa alaikum salam. Ina?
Na'am.
Na wuni.
Lafiya lau, ya himma.
Da rana haka?
Wallahi. Ai ba ni jin wannan rana baba manaja. Na taso ne takanas domin in zo in maka godiya game da wannan babban abin arziki na kyautar fili da kai wa Auwalu. Na gode, na gode.
Na Allah na tuba, ai di wa kai ne mu in dai yaro zai mana biyayya, yaro zai riƙe amana, yaro zai bi umarnin manya, to ayan Allah sa da ba zai ga abu mara kyau ba. Su ma kuma na baya Allah ya sa su gane.
To alhamdulillah, Allah ya saka maka da mafificin alheri. Yadda ka kula da Auwalu kamar kai ka haife shi, kake ta nan nan da shi, kai ma Ubangiji ya kula da iyalanka. Allah ya kula da zuri'arka. Allah ya shige maka gaba cikin wannan sana'a taka ta gwangwa. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga daraja. Allah kuma ya kare maka shirin maƙiya da mahassada da 'yan kunji-kunji. Allah Ubangiji ya ƙaro arziki.
Amin.
Kamar yaya kenan ina?
Na ji kin ce sharrin mahasada kuma da maƙiya.
‘Ya'yan nan yara ne ku, ai akwai su suna nan, akwai munafukai, akwai algungumai, akwai hasidai suna nan, shi yasa Allah ma ya saukar da falaki da nasu da ikhlas saboda ire-iren masu yin.
To ina ai sai ki ce Allah ya shirye su, ba ki wannan mummunan addu'a ba.
Na ga inda kika ce Allah ya shirya su ai yafi.
Shine.
Bari in gaya muku. Bari in gaya muku ba magana ba daidai ba. Duk duniya mutum ya yi ƙoƙari idan mahaifiyarsa tana da rai ta riƙa masa addu'a. A wannan addu'a da tsohuwa take yi, ko ba wai sai tsohuwarka ba, inda duk mutum yake mai shekaru in yayi addu'a ka ce amin, ka karɓe ta da zuciya ɗaya. Inna Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan addu'a da kika yi, Ubangiji Allah da mu da kike gayawa da wanda za su ji mu, Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da amana a hannunmu. Duk irin zawar da zuciyar yara take yi, Allah daidaita mana su. Dan ba za mu yi musu addu'a da za su tarwatse ba. Kuma batun maganar Awwalu, ni fa abin da nake wa Awwalu da duk wanda yake karkashi na, ni ban ɗauka wai ina yi ne dan a biya ni ba. Haƙƙi ne a wuya na domin ya dace in sauke shi.
Maganar mu zan raka ta. Ba tsaya ba karewa ta yi ba, zan dawo mu dora ta.
Ba da wawa manaja, ai kaya ne ga su nan mun kawo.
Ina dai gaya mu.
Za a ci gaba da yi.
Ina gaya mu.
A bari in motar ta tafi sai a ga a duba a ga in ta kwashi kayan duka.
Shine ai.
Sai an rage ta.
Kwantar da hankalinku, ni ma ba wani abu na ce ba. Ni fa ban har yanzu man da muke da ku ban nuna muku waye ni ba. Na muje.
To baba manaja, to sai an jima 'ya'yan nan.
Za ku mata sallama ba?
A'a, sauka lafiya, sai an jima.
Allah kiyaye.
Allah ya muku albarka.
Idan kana kai da sana'a ba ka yi kwanan kunci ba.
Rabi, ba na so a ga laifin innata, ba na so a ji haushin innata. Kana ganin idan na gaya Khadija cewa inna ce ta shiga tsakaninmu, ba za ta ga laifin innata ta ji haushinta ba?
Za ta ji haushi mana. Kamar yadda kai ma ka ji haushi lokacin da mahaifinta ya hana ka aurenta.
To amma me yasa ka ce na gaya mata kan na ɓoye mata komai?
Saboda kada wata ta kalle ka a matsayin maƙaryaci.
Kamar yaya?
Na tabbata dole wata za ta san cewar inna ce ta hana ka aure ta. To kaga me amfanin ɓoyewa? Nuna mata kawai za ka inna ta dakatar da kai ne saboda gudun kada abin da afku a baya ƙara afkuwa.
Haka ne ka.
Ba kuma kai tsaye kamata ka fito ga mata cewa innan ta hana ka ba. Ka nuna mata cewar innan ta hana ka ne gudun kada wani abu ya sake samuwa irin abin da ya faru a gudun afkuwa wata matsala a baya.
Insha Allah zan sanar da ita, kuma na san ita ma za ta fuskanci haka.
Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Wannan tsohuwar.
Na faɗa maka matan nan na faɗa maka tun a wancan lokacin bokaye take bi.
Wannan tsohuwar.
In ba haka ba Awwal ɗin me ya fi mu da za a zo a dinga masa irin wannan abubuwan ya zo a gaban idon mu? Shin wai jira ba ma wannan ma hayaniyar ba. Wai me nake jin kunne na ya ji min matan nan tana faɗa ma baba manaja?
Shine abin da ya kashe ni nan wurin ka ga na kasa magana. Baba manaja ya baiwa tsinannen yaron nan Awwal fili. Shine ita ta ɗaɗɗebo kafafunta ta zo godiya.
Yanzu yaron nan ya zo a gaban mu da wani fari nashi kamar karas. Ya zo a gaban mu tun da muke a gareji nan baba manaja ko takardar tsire bai taɓa ba mu ba. A ce ya ɗauki fili ya ba wannan sheƙaƙƙen yaron, mu kuma ya ba mu haka nan haka.
Abin da zai faru shine mu je mu samu baba manaja, mu ji mu ina namu takaddun filayen. Saboda tare da Awwalin nan muke cikin garejin nan, duk abin da yake yi mu ma muna yi, hasali ma mun riga shi zuwa garejin nan, anan ya same mu. Mu je mu same shi.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maraɗi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Wanda izo nan in ba manta ba dattijo ne ya kai shekara 70, ya ce ban taɓa tunani zan ƙara miƙewa a tsaye na yi tafiya ba. Yau shekara na 18 ban taɓa miƙewa da kaina ba. Yau gashi Allah ya shigo da ni na dawo ina tafiya. Ice yaro Abubakar Bilaki kake ko? Ice ƙwarai. Ice Allah ya ma albarka.
Da ikon Allah da yardar Allah, duk wanda ka gani a cikin damuwa to za ka ga bai taɓa zuwa ba ne. Duk wanda ya taɓa zuwa to in ka ga fuskar za ka ga hakika akwai annuri a ciki, sauƙi ya fara samuwa. Ko mutum bai warke duka ba, in dai ya taɓa zuwa to.
To za ka ga bambanci da lokacin da ya zo. Wani ma za ka ga ya warke gaba ɗaya, ya samu lafiya. Duk wanda suka zo ɗin nan, in za ka tambaye su, in dai mutum ya taɓa zuwa, zai ce to alhamdulillahi. Saboda mutanen Sudan da mutanen Kamaru da mutanen Chadi da mutanen Central Africa, in Allah ya yarda, ranar Talata da Laraba da Alhamis na farkon azumi a cikin Maiduguri, a tashar Kano, bayan kasuwar 'yan doya, akwai firamare, kusa da firamaren a nan za mu yi aiki da izinin Allah. Ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ina zuwa nan, to ba za a same ni ba, sai dai a samu Malam Abba. Kuma ranar Asabar da ranar Lahadi shi iya Gombe in Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi akwai wakilin da za a tura Duhuwar Kura. Ranar Asabar da ranar Lahadi da Litinin wakili na Shabo, Nasarawa State. Ranar Asabar da ranar Lahadi wakilin Ɗan Dagwaro shi ma iya nan in Allah ya yarda. To saboda haka muna roƙon Allah yanda yake nuna mana alkhairi, Allah ya ƙara nuna mana alkhairi.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wacce ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Me? Wane Umar ɗin? Umar mijina? Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu.
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja, iyayenmu mata dozin. Ta wai mata.
Ina mai baka shawara ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Ke da ina wayata?
Wayar ka kuma yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan clique ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.
Lu'ulu'u a cikin juji, duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne.
Ba manaja.
To ya aka yi?
Ba manaja, magana muke so mu yi da kai.
To mu je ofis ko?
A nan ma ya isa, a nan ma za mu iya yi.
To ina jin ku. Ina jin ku.
Abba, faɗa masa.
Baba manaja, mun ji ka baiwa Awal kyautar fili ne har inna ta zo godiya. To shine ni da bawan mata sai muka ce to bari mu zo mu same ka mu ji mu kuma ina namu filayen suke, saboda mu ba ma son a haɗa mu wuri guda. Mun fi son in nashi yana nan yamma mu a ba a sai mu namu nan wuri gabas, ko kuwa ba ma son a haɗa mu mu ginin gida wuri ɗaya da Awal.
Shine matsalar ku?
Eh, shine dama.
To bari in gaya muku. Hanyar da Awal ya biyo ku.
Kuma in kuka bi ta, samun fili a wajena abu ne mai sauƙi. Awwalu, yanda na baku kuɗi ku siyo kaya, shi ma haka na bashi kuɗi ya siyo kaya. Na farko ya je ya siyo kayan nan, kaya masu kyau da inganci, har ragowar canji ya dawo mana da shi. Sannan kayan nan, ribar da kayansa suka kawo, idan aka haɗa kuɗin kayan ku da duk abin da yake hannunku, ba zai kai iya ribar ma da Awwal ya samu ba. To wannan dalili shi yasa na ga ya kamata in saka masa da alkhairi. Shi yasa aka sai mai fili domin shi ma ya ji daɗi ya sake jajircewa. Ku kuma da ko da yaushe ake ba ku gyara, babban fata na da burina, ina muku kyakkyawan zaton kuma Allah ya sa ku iya gane kaya mai kyau, ku kuma iya yin amana akan aikin ku. Sai me kuma?
Yanzu ba
Amma baba, na ga kamar mu da shi duk ɗaya ne, kuma yaron nan Awwal fa abba duka yaushe ya zo garejin nan? Kwana kwanan nan fa ya zo.
Komai tare muke yi, asali ma mun riga shi zuwa garejin.
To yaushe ya zo garejin ma duka? Haba baba manaja.
Jiya jiya fa ya zo ba.
Yaushe? Jiya? Kai. Kaya da sharu ya kawo. Ka gane ko? Ku je ku sake duba mun su sosai da sosai. Ni zan shiga ofis zan ɗan ƙarasa wani lissafi. In kun duba sai mu yi magana.
Abba, wai anya wannan koɗaɗɗen yaron nan anya ba tsafi yake ba kuwa?
Ko ɗaya, babu wani batun tsafi. Ai wannan koɗaɗɗiyar tsohuwar tasa ita ce kawai take masa addu'a.
To amma ko tana masa addu'a sai ya ci gaba da samun nasara ko da yaushe, ko da yaushe kawai shi kaɗai da samun nasara, mu za mu samu ba. A'a, to tsaya. In dai shi baya tsafi, to ina ga ita tsafin take a kansa.
Ko ɗaya, ita ma ba ta tsafi, shi ma baya tsafi. Baka ji abin da baba manaja ya faɗa ba da bakinsa? Ya ce addu'an mahaifiya ta fi ka tara mutane da yawa su yi maka addu'a, ta fi ta kowa.
Amma in haka ne ai ko kai baka samu nasara ba ya kamata ni in samu nasara, tunda ni uwar ta wani ma tana mun addu'a.
A cikin juji baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a.
Malam. Malam. Me yake faruwa? Me yake damun ka kake ta tunani haka?
A ba komai, ba komai. Ba komai wallahi.
Ba komai. To haka kake? Kwanan nan ni bana gane maka, na rasa me yake damun ka.
Ba komai.
Idan dai magana yaron nan ne malam.
Wani yaro?
Awwal mana, ka kwantar da hankalinka. Mutumin da kai kace dama baka yin sa, kuma yanzu kace kana buƙatar sa, ai da gudu zai zo cikin gidan nan. Kuma kaga ita ta ce ta je ma bata same shi ba.
Ai ka jirinta.
To ai ta samu abokin shi, kuma ka san za a gaya mai. Awwal in dai an gaya masa nan da jima za ka gan shi a cikin gidan nan. Don Allah ka daina tunani. Ka daina sa damuwa a ranka.
Allah kawo shi lafiya.
Bari in je in same ta in ji ko?
Yawwa, sai ki tambaye ta.
Eh.
Idan abin nan ni ji ta ya zo din ya zauna a yi magana a warware.
Insha Allah.
Kowa ma dai ya huta.
Insha Allah kowa ya huta.
Duk ƙananan rigingimun shi duk a kore shi.
Bari in same ta in ji. A'a, ni na rasa wannan damuwar taka. Bari in same ta.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce.
Allah kaɗai ya san abin da ke damuna.
Kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a Rabbi ne masanin gobe.
Salamu alaikum.
Wani ke gani haka?
Ya Alhaji.
Lola ne dai. Wai Lola wanda zai
Warai kuwa Lola ne.
Ya Alhaji. Wallahi.
Ina ka shige kwana biyu?
Alhaji wallahi na ɗan gefe ne, amma kuma an riga an tura ni can gidan gyaran hali wai suka tura ni.
Suka tura ka? Waye ya haka? Me ya faru?
To ai dama shi yasa Alhaji yana fitowa na ce to bari an kawo maka shi domin na san lalle lalle zai ma amfani.
Ai Alhaji labarin mai ɗan tsayi ne, amma ya kamata koya ɗan gutsura ma kaɗan ka sha saboda ka san Lola ya riga ya sha kwana. Ni ma na kundime.
Lola.
Bebe ina jin ka.
Ni fa na gaji da zama gidan nan gaskiya,
Ya kamata mu bayyana wa mutanen nan za mu bayyana musu inda kuɗin nan suke, kawai mu kama gaban mu, ko ba gaskiya ba? Bai yiwuwa mu zauna mu ta zama nan.
Fefe, mu sanar da su kace, me yake damun ka ne Fefe? Duk wannan wahalar da muka sha wajen kwana 2 ana mana jakuna, mutanen sai diran-dirango suke a kanmu, sannan ka ce mu sanar da su. Ai kowa ya tuba don wuya ba da Alhaji. Ni na riga na shirya tafiya ma gidan maza gaba ɗaya kawai. Wai tsaya, wai kai ko shigowar ƙasar ɗin ma na farko ne kenan. Na ga duk hankalinka ya tashi tun ba yi maganar gidan maza ba. To ni na already na riga na shirya. Kawai gidan maza za mu zuba kawai.
Dakata Lola, ni wahalar nan ta ishe ni, ko ba gane ba ne.
Saurara Fefe, ka san me za a yi? Ni zan fitar da kai. Zan fitar da kai daga cikin aikin. Idan mun je, zan ce wa alƙali kai ba kai a ciki, baka san komai ba. Ni ne na salwantar da kuɗin, ni na san yadda kuɗin suka lalace. Ka gane? To fa da sharaɗi ba.
Me sharaɗi?
Yawwa. Idan ka fita, ko yanzu zan sanar da kai inda kuɗin suke. Idan ka fita, sai ka je ka ɗebe mana kuɗin, ka je ka ɓoye mana su, kai mana fakijin su. Ka gane? Kaga ina cin shekaruna a can. Na san dai ai ba zan mutu ba a cikin Allah ya yarda. Sai na fito. To ina fitowa kawai sai mu warkace wani da kuɗin. Amma fa ba za mu warwasa da kuɗin ba fa sai bayan aure na da Khadija. Eh mana, sannan sai mu warwasa. Kai zan fitar da kai.
Ba damuwa. Lola, wannan tsarin yayi, na kuma yarda da shi.
Fefe. Fefe.
To, Lola, yanzu a kotun ya aka karke?
Lallai.
Kawai muna zuwa gaban alƙali. Kawai na nuna Fefe bai san komai akan kes ɗin ba. Kuɗin gaba ɗaya ni na kundume su. Ni kuma wai aka kai ni gidan gyaran hali.
To yanzu ina Fefe?
Dama fa inda na sa kuɗin ko kwana ba su ba inda na ajiye kuɗin, dama na riga na gaya mai, kawai ya je ya ɗeba kuɗin. Ko wata wata bai tsaya jira ba ma, saboda kan wani binciken ya taso ya shafi kuɗin, gaba ɗaya ya zuba ya bar garin.
Lola, ni kwan tambaye ka, wai shin kuɗin nan na menene?
Kuɗin na wasu ƙananan masu son zuciya ne. Kawai irin kasan su sun ɗauke mu 'yan gwangwan, ba mu san me muke ba, ko kayan sata muke siya, ba san halakkan mu muke ci ba. Kawai na je na nuna mai wani katon kango, na bashi takardun bogi, kawai na wanke shi. Kaji yanda aka yi kuɗin.
To yanzu Lola, ya aka yi ka fito?
Fitowa ta ai ta mai duka ce. Wani babban ɗan siyasa ne ya zo irin 'yan yafiya ɗin nan. Kawai wani yaronsa a ciki ya ce kai wancan sharri aka yi mai ba da hakkin shi aka kawo shi gidan nan ba. Kawai ni ma ya fito da ni.
Ka karɓi kuɗin?
Alhaji, tun da na fito Fefe gaba ɗaya ban san ina ya shiga ba ma. Layukansa gaba ɗaya na buga na ji su a kashe, ba sa aiki. Amma Fefe ba fa yanda za a iya zuba da kuɗin nan saboda ya san halina. Yaro na ne fa Alhaji, ni na koya mai harkar nan fa. Sannan a ce ni zai wa, Ni ba ta ni fa Alhaji gaba ɗaya ba na ma ta fefe yanzu. Kawai Alhaji ka koro mu in ji me ke tafiya yanzu. Shine a gabana dan bana ta shi kamar a hannuna yake.
Wannan gaskiya ne.
To, Alhaji, kana ji? Gaba. Ni na zaƙulo maka shi saboda na ji labarin yana yawo a gari. Shi ne ta bibiya ya za a yi na same shi.
A'a, ya da ka gaya min da tare da ni da kai za mu je neman sa.
Ai ina sanar da sanar da kawai so nake maka ba zata.
To alhamdulillah, na yi farin cikin ganin ka Lola, dan ka zo daidai bisa gaba yayin da ake buƙatar ka da kuma amfanin ka. Baban manaja ya shige mani gaba kwata-kwata. Yanzu maganar harkar baba manaja a gwangwan ita kawai ke tahiya. Da ka shiga waya baba manaja, da ka saurari rediyo baba manaja, gwamnati za ta yi magana baba manaja. Ni kuma ina baƙin cikin wannan ɗaukaka da Allah ya yi. Baba manaja fa.
Lo'o-lo'o a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa ƙwarai. A wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Awwal.
Eh, ba mata.
To ya gari?
Ya ran ka dai, ina mutumin?
Wallahi yanzu da muke zanta da shi na Abba, ya ce wai bari ya dan zagaya nan baya ya je ya dawo.
To alhamdulillah. Ni ma wallahi na je na samu mana wani kaya wanda kowa da yake cikin wannan kamfanin namu zai amfana da wannan kayan. Na'am?
Wani kaya, Awwal?
Eh mana.
Wai kai Awwal, dan Allah wace irin sa'a ta rayuwa Allah ya baka wanda duk cikin garejin nan gabaki ɗin ba ma samun irin ta? Neman kayan nan fa ni da Abba sai mu fita mu buga kudu da arewa, kayan ya gagara ba a samu ba, ko noti ba za mu dawo da shi garejin nan ba. Amma kai Awwal da ka fita kamar jiran ka ake, sai a ce ka zo ga kaya a sayar maka, nan ga kaya a sayar maka. Awwal, dan Allah ka faɗa min gaskiya, wani malami ne yake yi maka addu'a?
Bawan mata, na sha gaya muku cewa ni ba ni da wani malamin da yake min addu'a. Innata ita ce malamata. Ita ce kuma take min addu'a nake samun nasarorin da nake samu. Ka san wani abu? Kullum da kake gaina ni na yadda da yin sadaka. Haka zalika kuma ban yadda da na cuci wani ba. Sannan kuma ba na kwana da kowa ko kuma na tashi da shi a cikin zuciyata ɗin nan. Kai ma kanka idan ka riƙe wannan abin da na gaya maka, insha Allah za ka samu nasara. Ka jarraba ka gani. Bari shigan gaba ba manaja.
Turƙa shi, akwai babban aiki. Ai in dai sai na yi waɗannan abubuwan ne da ka lissafa Awwal, to lalle kauni har abada ba zan haye ba. Ka ce in yi sadaka? Ni ne zan cire kuɗi na in yi sadaka?
Lola, baka ce komai ba. Ka san duk irin wannan ayyuka babu wanda ike wa Alhaji cikin kwanciyar hankali irin. To kuma tun da ka tafi mun rasa ka sama kai ƙasa kai, mun rasa a wace duniya kake. To amma yanzu ne na tabbatar tun da har Allah ya sa muka samu ka muka ganka, ke tabbatarwa da cewa in Allah ya yarda komai ya zo ƙarshe.
Ah, Lola.
Ya Alhaji.
Idan kai mun maganin baba manaja, duk abin da kake buƙata a sararin duniyar nan, in dai bai fi ƙarfin dukiyata ba, ni zan maka. Na san ka, na san irin aikinka.
Gaskiya ne.
Na san ka, na san ƙare dangi ne kai.
Ƙwarai kuwa.
To don haka ina son ka tabbatar man da kai kowa yi wannan haɗuwar tamu da kai.
Alhaji, ba maganar baba manaja kake ba?
Ita ce kaɗai.
To na baka nan da 24 hours in ji Bature. Sai dai wani batun ba na shi ba. Sai dai wata hirar.
Masha Allah.
Da kyau Lola, da kyau.
Kin kasa gane wa yake son ke, ke ƙaunarki a rayuwa.
Kai kuskure idan haka kake tunani.
Akwai wanda ya dace da ke sama da ni?
Duhu kake gani.
Wai me yake damun ki ne, Kande?
Ba zan aure ka ba.
Zan kuma ci gaba da baki mamaki.
Babu abin da zai faru da ki.
Ka fita daga rayuwar Kande tun kafin in rugurguza maka rayuwa.
Ai ni na fi ƙarfin duk wani ɗa namiji a wannan rigar tamu.
Dakata da Allah.
Kande ba ta son ka, ba ta ra'ayin.
Zan kashe ka kuma na aure ta, ko tana so kuma ko ba ta so.
Yau zan kashe ka. Haka ne zai bani sukuni ni da Kande mu kasance tare har abada.
After the successful Sirbajo of season 2, now we are coming up Sirbajo season 3. Sirbajo!
Zan kashe ka wallahi tallahi, kowa ma ya huta.
Kada ka saki ka ƙara yin arba da ni a karo na biyu a daidai irin wannan ƙadami.
Ai ni bana jin tsoron mutuwa, kuma ba zan taɓa jin tsoron ta ba har abada abada. Sai na burma maka wannan wukar yanzu yanzu nan.
Na shiga uku.
In the line of duty, there is no retreat and no surrender. Stimulating the ash of a battle war, there is no saga, but the consequences are still in beginning of the part. Meanwhile, the three side emerge in the war.
Duk wanda bai cika sallah ba, bai cika addininsa ba.
Zai yi magana da bakin Fulani na duniya.
A yi haƙuri a zauna lafiya.
Amma fa malam, ba laifi na ba ne.
A wari sare ma da kenan.
Kai da Allah dakata.
Mi yarata?
Ko ɗiya yarata?
Imami mi yarata minka.
Rima jabuyar ne?
Ba zai yiwu ba.
Kar ki fusata ni na aikata abin da bana tunani a kai.
Nan duniya ta ci, kuma kin riga kin shigo hannuna. A nan za ki ƙarasa rayuwarki da ni har abada.
Wala in jata en ɗon gonde ɗo.
Yanda na gajaru ya mari kan Allah ya nuna min manzon Allah.
Allahu alaihi wasallam, a ina ka gansu?
Na san abin da kike nema.
Me nake nema?
Ka gaya miya inda suke.
Da mun ɓoye ta inda babu wani mahaluki da isa ya ganta.
Sai na kai shi lahira.
Sir Bajo, producer Haidar SK, story and screenplay Abba Harara.
Lafiya dai?
Akwai matsala babba.
Menene ya faru kuma?
Za ka gaya min ko sai na aike ka garin da ba a dawowa.
Ba na tare da ni.
Lalle zan tabbatar maka ba na wasa, sannan kuma ba na ɗagawa abokin adawa ta.
Directed by Bashir G. Sharif. Sir Bajo.
Ina Kande take?
Sai dai ka kashe ni.
Barin irin ku a doron duniya haɗari ne ga mutanen baya.
Wala bawo jigo sai mi.
Ai kuwa zan kashe ka.
Sir Bajo. And now, subscribe on our YouTube channel, Sirbajo TV. This web series will come to your way on every Friday, 8 p.m.